Wannan shine shaharin jarumin fim ɗin America na Hollywood mai suna Morgan Freeman da ya bayyana sauti mafi daɗi a duniya. Inda ya bayyana cewa sauti mafi daɗi mafi kyawu a duniya shine kiran sallah wanda musulmai ke yi. Ya kasance ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin America da ba za a taɓa mantawa da su ba sakamakon ƙoƙarin da suka yi wajen raya fim ɗin Hollywood. Ya faɗi wannan magana ce a wata hira da aka yi da shi a 'yan shekarun baya.
Most haunting and beautiful sounds in the world is the Muslim call to prayer.
Into this ritual of using it to call for prayers every day, five times every day.
The muezzin, how is he chosen? Do you hold auditions?
هل بتعمل اختبارات للمؤذنين؟
نعم، يعمل اختبار.
Cewa shi ya kasance ba musulmi bane, baya cikin addinin musulunci, amma bayyana cewa sauti mafi daɗi a duniya shine kiran sallah. Daga cikin masana suka bayyana cewa shi fa kiran sallah ana yin sa ne ba tare da wani abu da ke ƙara masa daɗi ba. Dama daga cikin saututtuka a duniya kamar irin su waƙa ko kuma wasu abubuwa ana ƙara musu daɗi ne game da kiɗa ko kuma wani jita da ake kaɗawa.
About that. I'm just in time to hear what Muslims believe is one of the most beautiful sounds in the world.
كل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك.
Prayer to Allah seems like a conversation with a person. The call to prayer.